بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a 2 ko kuma 3 ga watan Jumada al'ula, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan 11 miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wanda littafi mai albarka na Bulugul Maram. Yayin da muke cikin karatun littafi wanda ya shafi harka aure, hukunce-hukuncen aure, muhimmancin aure, nau'uka na aure, auren da suke halat, auren da yake bai halatta ba, da duka dai abubuwan da suka zo a shari'a game da aure a musulunci. A satin da ya gabata muna cikin wannan littafi wanda ke magana na auren, amma ba mu na aure-aure wanda ba su halatta ba, sai lokaci muna halin nashi ba mu samu muka gama ba, sai muka dakata muka ce insha Allah za mu ci gaba a wannan sati in Allah ya kawo mu da ikon Allah gashi mun haɗu. A can baya mun faɗi sharuɗan da suka sa abin nan, sharuɗan aure da rukunan aure, abin da ya shafi wali da sadaki da shaidannu guda biyu da kuma abin da malamai suka faɗa a kai. Har wa yau mun ji a irin auren da ba a yi wanda bai halatta ba, irin auren wanda yake yana cikin ihrami, bai aurarwa ba, baya aure, baya nema, baya neman ma wani. Har wa yau muka ji sharuɗa waɗanda ake cikawa na aure waɗanda suna cikin maslaha ta aure, amma in ba haka ba mun ji faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu sharɗin laysa fi kitabillahi wa in kanat mi'ata shurutin fa huwa batil, fa huwa batil. Duka sharaɗin da baya cikin littafin Allah, wato ba ya yi contrary to shari'a, ko sharaɗi 100 ne, to ɓatacce ne, ɓatacce ne, ma'ana shari'a ba ta kula da shi, ba ta koma mashi abin nan, a juya mashi, a ma'ana ta kalle shi. Amma in ba haka ba, duka abin da ya zama cikin maslaha aure an kasa sharaɗi wajibi ne, kamar da ya zo a hadisin a cewa aula shuruɗi an tustawfa shine mastahalaltum, inna haqqa shuruɗi an yuwaffa bihi mastahalaltum bihi furuj. Mafi sharaɗin da ya cancanta a cika shine wanda aka da wannan sharaɗi aka ba mutum mata hatta zama matar shi har ya zama yana saduwa da ita saduwa ta shari'a. Har wa yau mun ji magana ta aure na mutu'a na Allah maɗaukakin sarki da annabinsa sallallahu alaihi wasallam sun yi hani akan auren mutu'a, shine aure na temporary zuwa wani ɗan lokaci. Kuma wannan hani da aka yi hani ne ila yawmil qiyama. Mun gane ko? Har ila yawmil qiyamati a Wannan auren baya halatta saboda wa dalilai da hikimomi na shari'a waɗanda aka saka a cikin aure wanda babu su a cikin auren mutu'a, irin abin da ya shafi gado tsakanin ma'aurata da kuma samun ‘ya'ya da kuma samun natsuwa, shirya gida, wanda duk waɗannan abubuwan babu su a cikin auren mutu'a, wanda shi mujarradi ne kawai na jin daɗi. Da wasu dalilai kuma cikin rahama ta Ubangiji Allah da manzon shi suka haramta wannan domin a samu al'umma wadda take daidaitacciya, wanda ba za a samu rashin kwanciyar hankali ba a cikin al'umma. Wannan kenan a taƙaice ga karatunmu da ya gabata. Yau da iko Allah za mu tashi hadisin Abdullahi Mas'ud. Wannan shine hadisi na 864. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-muhallila wal muhallila lah. Rawahu Ahmad wan Nasa'i wat Tirmidhi wa sahahahu wa fil babi an Ali akhrajahu al-arba'a illa an-Nasa'i. Wannan hadisi daga Abdullahi ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, ɗaya daga cikin malamai na sahabbai, ɗaya daga cikin makaranta Alƙur'ani wanda suka san Ƙur'ani, ɗaya daga cikin mufassirun na sahabbai, Abdullahi ibn Mas'ud, wanda shine sahibu a aswakun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neman aswaki, ya san irin nau'in da aswakin da ma'aiki ke so ya je ya nemo mashi, kuma buƙatar shi ta private buƙata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saka Abdullahi ibn Mas'ud. Allah shi ƙara mashi yarda, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai halitta ma a abin nan wanda ya yi aure domin shi halatta ma wani ya auri mace. Mun gane ko? Wal muhallila lahu, da wanda aka halitta ma. Wanda ya aure domin ya halatta ma wani, da shi ma ɗin wanda an kai in his favor a halatta ma shi. Muna jin wannan? In ba sani ba, abin nan na shari'a shine idan mutum ya auri mace yana da igiya uku gare ta. Wannan igiya uku ɗin, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani, at-talaqu marratan, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. In mutum ya aure mata, ana gama ɗaurin aure aka ce aure ya ƙullu, to yana da igiya uku da ita. Ma'ana, idan wani abu ya faru, ya kasa haƙuri, wani dalili na saki, ya sake ta saki ɗaya, saura biyu. A wannan saki ɗaya ɗin, idan ya yi mata, ya samu yana sakin ta, sai ce ya kuma ya mai da auren shi. Amma in ya sake ta har ta yi gama idda, ma'ana jini uku, to yanzu kuma ba matar shi bace. Mun gane ko? Aure ya ƙare. Amma in yayi ɗaya, ci gaba da auren shi, mai da auren shi, yayin wani dalili can ya zo ya sake ta saki na biyu, saki biyu, to saura ɗaya. Kun gane ko? Saura ɗaya. Nan da shi ne kake ganin wani yana nufin ba zai maida, sai ce ya sake ta kuma in ta samu miji ta yi aure. Wata yana nufin shi ba zai maida ba. Kun gane ko jama'a? To nan at-talaqu marratan, saki biyu ne wanda idan mutum yawa matar shi yana iya maida ta. Amma na uku aure ya mi Ya ƙare. Kun ji wannan? Ko kuma at-talaqu marratan, aure abin nan shika, kun gane ko, biyu ne, mara biyu ake yin shi. Wasu malamai sun tafi, daga cikinsu akwai Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, cewa idan mutum ya saki matar shi saki uku a lafazi ɗaya, kun gane, ko saki uku a lafazi daban-daban amma lokaci ɗaya, duka wannan ana considering ɗin shi a matsayin saki ɗaya. Kun gane, saboda Allah ya ce at-talaqu marratan. Yayin da majority na malamai suka tafi akan cewa wannan saki uku a lafazi ɗaya ko saki uku a lokaci ɗaya da lafazi daban-daban yayi, amma saki ne na bid'a. Kun gane, kamar da muka ji wannan sai long abin, idan muka zo babin saki za mu ji wannan. Na ɗaya muraji'a wannan domin mu fahimci wannan karatun. To don haka yanzu mutum idan muka zo wajen bayani insha Allah nan ɗin shi ka za mu ƙara bayani da iko Allah. Amma a nan karatunmu nan muna, kada ku manta, muna babin littafin aure a irin aurace-auracen da bai halatta ba. Shine nan Annabi Abdullahi Mas'ud yake cewa Annabi ya la'anci mai yin aure don ya halatta ma wani ya aure matar shi ta farko. Don haka a nan idan mutum ya saki uku ɗin nan, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa a nan idan mutum ya sake abin nan, fala tahilla lahu ko hatta tankiha zawjan gaira, ba ta halatta gare shi yanzu ya sake ta har saki ɗaya ya kasa aure. Fa in tallaqaha, kun gane ku, fala tahilla lahu min ba'd hatta tankiha zawjan gaira. Ya kasa haƙuri ko kuma dalili dai na shari'a, aure yana zuwa dalilai da sakin aure yana zuwa dalilai da dama. To in aka yi na ɗaya, na biyu, har aka kai uku, to nan ta zama ba matar shi ba, kuma ba a iya sake ɗaura aure yanzu sai ta auri wani miji bayan shi. Shi kuma wannan mijin ba wai kawai ɗaura aure ba, fa in tallaqaha, idan ya aure ta shi wancan mijin, fala junaha alaihima an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallah. To a nan ba laifi mijinta na farko ta koma mashi, sai a koma ɗaura aure, sabon aure. Ko shi sharaɗi ya zama suna zaton cewa yanzu kowa ya gane kuskure ne, kowa ya san darajar kowa, kowa ya san muhimmancin kowa. To don haka in aka koma yanzu zama za a yi na gaskiya da gaskiya. To kun ganan mutum ne ya saki matar shi saki uku, sai wani ya san wanda yana son, sai ya zama almuhallila. Kun gane ko? Sai ya ce bai ma da buƙata auren wancan, sai ya je ya aure ta. Bayan aure ta ya sadu da ita, sai ya sako domin shi wannan mijinta na farko ya aure ta. To shine almuhallila, wanda ke halatta ma mijinta da ta fito gare shi. Wal muhallila lahu, da shi mijin na farko wanda ya sake ta aka halatta ma. Amma ina wannan la'anta za ta shigo? Shine lokacin da akwai niyyar haka. Idza tawata'a, malamai suka ce idan suka yi kwanabin, za mu ce tsakaninsu suka haɗa, suka ce ila ma shi ba shi kuɗin sadaki, ka je ka auri wance, bayan lokaci ka sako, ina dai an ce sai an haka za ta iya komawa. To da shi da ya yi sponsoring ɗin auren, ko ma ba shi ya sponsoring ɗin ba dai aka yi kwanabin, da wanda ya aure ta ɗin, dukkan su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ance su. Shi kuma la'anta da tabbatar da azaba baya zuwa sai ga abin da yake cikin kaba'ira. To nan da yawa cikin malamai sun tafi akan cewa duk auren da aka yi da wannan manufa babu shi, ma'ana auren ya ɓaci. Kun gane ko? Auren ya me? Ya ɓaci. Don haka ko an yi za a walwale shi kuma bata halatta gare shi ba. Wannan makasudin da ya domin ta halatta gare shi bata halatta gare shi ba. Kun gane ko jama'a ko? Matan nan bata halatta gare shi ba, kuma ga la'anta. Amma akwai malamin da suka tayi akan cewa idan dai shi ya yi niyyar ne ya taimaka mashi ba tare da sanin shi ba, ya ga ya shiga matsala. Kun gane ko? Duk inda ya zauna sai taɗi ya riga ya zarewa ma zai yi, an jarce shi da ita. Kun gane ko? Kullum tunani yake da mi da sauransu, ya ga bari ya taimaka ma wannan kada abin sai ya tafi aure ta. Kun gane ko? To wannan yayi babu kwanabin tsakanin su.
Shi ma kuma ba laifi.
Eh, a'a, wannan kaga abin nan, amma inda matsala take shine ai aure ba a yin shi da sharaɗin niyyar saki, ya zama auren mutu'a kenan. Amma duk da haka malamai wannan wanda suka halatta suka ce ba auren mutu'a ba ne. Auren mutu'a da matat da mijin dukkansu sun yadda da cewa ga lokacin da za a rabu. Kun gane? Don haka kai ka san a matsayinka da kake da igiya a hannunka, kai kake da wannan niyya ba da ita ba. Kun gane ko? To almuhim
Ai ita ma da niyya dama tana neman wani ne kawai. In ya zo yadda za ta yi ko ta je ta riƙa riba kullum da shi ya bar ta.
To ainan in ka kula ita igiya ba ta hannunta. To don haka ita nan aurenta yayi ai ga mace in dai ita za ta yi, wanda yake da la'anta da mai shine wanda igiya take hannun shi. Amma ita kan mace in ta tafi yanzu ta yi wannan, in ta yi ta rikicinta da fitinarta da mi ya share ta yi ƙiyafa, za ta ta
Akwai wani secret da za ta gaya mata ko ta zagi iyaye ko ta yi wani.
a ni da abin da nake cewa a komi ta yi sai ya so ya sake ta. Kun gane ko? Don haka igiya yanzu don ta zagi iyayen shi auren ya ƙare? Eh, don ta mai duka auren ya ƙare. Kun gane?
Ka kawo iyaye gida ka ko da mama a gida ma.
A malam bari mu yi karatu. Kun gane ko? Abin da ake nufi dai mace igiya ba hannunta take ba. To don haka in ta yi don wata manuha, a to yanzu in ka ce don wannan ta yi, mace nawa za ta auren mutum don kuɗin shi? Ita ba don Allah ta yi ba. In aka ce da yawa akwai niyoyi da dama. Ba ta aure shi ba don yana lecturer ɗin su university, kashi kada ta, course ɗin shi ko haɗuwa ake yi. Tana nufin in ta ya aure shi ta samu ta yi passing ta yi graduating, shikenan za ta yi course ɗin abin da zai tsike ta. Auren ya yi ko bai ba? Ka gane ko? To don haka ba ita ake nufi wannan fa, shi namijin ake nufi. Kun gane ko? Namijin ake nufi. Ya je ya yi kwanabin da wani ya aje a auri wanci domin ta dawo mashi. Amma ba mace ake magana ba, nan ba wanda ya kawo magana mace. Kun gane ko jama'a ko? Ehem. To nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ance su. To don haka a kun ga idan ya aure ta ɗin, to yanzu sai ishu na in ya aure ta, yanzu bayan ta je ta yi aure ta dawo, ya aure ta. Ce in ta dawo, a kun ga wancan abin gan da ta yi ya saryar da duk wannan saki uku, idan aka ɗaura aure yanzu za a dawo farko, da igiyar ta uku za ta dawo. Amma inda ishu yake, idan mutum ya saki mata, aure ya ƙare kamar saki ɗaya, Ta yi jini na farko ta samu tsarki, ta yi na biyu ta samu tsarki, ta yi na uku ta samu tsarki, ba ya maida ta ko? To yanzu idan aka zo mi za a yi in yana so ya maida ta? Za a ɗaura aure. In aka ɗaura aure da igiya uku za ta dawo ko da igiya biyu? Eh, ka tabbata? Eh? Da uku za ta dawo? Ta, wannan shine ra'ayi na majority. Kun gane ko? Da ukun za ta dawo. Amma akwai kauli wanda da biyu ɗin nan za ta dawo wa. Dalilin da yasa aka ɗaura aure shine saboda auren ya riga ya ƙare. Kun gane ko? To amma dai wannan shine ra'ayi na jumhur, za ta dawo da igiya uku. To lalle mun dai ji wannan magana ta auren, ce aka ce ma auren ɗiba wuta ko auren mi? Kashe wuta ko? To auren kashe wuta. Mun gane ko? Na san a can da 'yan dirama, 'yan wasa kwaikwayo ɗin nan suna irin wannan abin nan na wani ya zo ya shirya da wani, shi auri matar shi, in yi abin nan ya gani dai wata ɗaya wata biyu bai sako ba, sai ya je ya alƙawarin mu ya ce ita ma kila sai ta ce a ita kamar ta ga wajen zama. Kuma wannan shine hikima, shine hikima ta abin nan ya kwanta in bacci ya kaji. Kuna ji ko? Shine hikima ai na ta je wani wuri. In ta je wani wuri din za ta gano wannan mijin in cutar ta yake ko in zaluntar ta yake ko kuma duk abin in haka ake a ko ina. Kun gane ko? In haka ake. Don Allah jama'a, in duk wanda yake da wata magana ko abin da surutu ya riƙa fita, kuna damun mu, ana damun mu da surutu. Kun gane ko? Wanda yake da wata magana ya fita waje shine abin gana abin ga. To. Na don haka a nan in ta ce za ta gano abin nan, kowa zai san muhimmanci wani, sannan in can yayi mata shikenan. Kun gane? In yayi mata shikenan, in bai mata ba kuma za ta gano sai ta ce to da tsohon zuma ake magani. To ina sai mu je na gaba ko? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la yankihu zani almajludu illa mislah. Wannan hadisin Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara mashi yarda, wanda Imam Ahmad da Abu Dawud ya rawaito, kuma dukkan rijal sanad ɗin shi wanda suka rawaito dukkan su a amintattu ne, babu da'ifi a cikin su, don haka hadisin nan ingantacce ne. Sayyidina Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mazinaci wanda har aka yi mabulala aka yi mashi haddi, kun gane ko? La yankihu, baya tafiya yayi zina sai ga irin shi, irin shi fasiki, sai ga irin shi fasika. Me hadisin nan ke nufi? Nan la yankihu din ga ma'ana alwata'u, saduwa, saboda annikahu ga harshe na larabci yana nufin abu biyu, ko dai alwata'u ko kuma aqdun nikah. To amma nan ma'anat shine a la yankihu, babu wanda zai je ta yadda ta yi lalata da wani ya je ya samu abin nan sai irin shi, tare da yaddarta ta yi mai mutawa'a ta yadda sai irin shi. Nan da ya kawo ya ce almajlut, malamai suka ce wannan a galabiya kenan, kharaja makharajal galib, waton bisa garin jayi wanda ya yi zina har an kowa ya sani har aka mashi haddi. Wa illa wannan la mafhuma lahu, ma'ana ba shi ake considering ba, ko da an yi mashi bulala saboda ya zama mazinaci ko ba a yi mashi ba, ga al'ada Sanannen fasiki mazinaci ba wadda za ta yadda ta yi lalata da shi, kwanta da shi, sai me? Sai mazinaciya fasika irin shi. Wannan sai ya nuna na farko tsananin muni na zina. Na biyu ya nuna cewa wannan hadisi malamai suka ce ya ƙarfafa waccan aya ta cikin suratul Nur. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Mazinaci baya auren wata sai mazinaciya irin shi wadda ba ta jin tsoron Allah, ba ta samu wani da abin nan aure na taki kamar da muka ce, a ko mushrika wadda ita ba ruwanta da zina da rashin zina duk ɗaya ne wajensu. Kun gani? Ko wanda su ba su ɗauki zina wani abu ba, musamman wanda ba musulmi ba. Wani ke gaya min jiya jiya wasu abin nan garuruwa musamman kudancin ƙasar nan, za ga wasu sun gani irin mutum ko irin wannan karmukum Allah irin fulanin nan namu masu kiyo, wani neman iri take, ta zo ta bashi kuɗi ko ta lallaɓe shi tare da ita domin ta samu iri. Mutane sun koma kamar dabbobi. Kun gane ko? Sun ko mutum ba in ya gani wani iri mai kyau ba gidan wani na dabbobi sai ce to Allah muna neman muna roƙon iri, sai ya kai a abin nan nashi akwai shi ko tunkiyar shi. To haka suke yi. Sai ka ga mutum duk zuri'a su ga su mummuna ko abin nan, amma ga wani ya fito da kyau abin nan ne iri ne aka aro wani wuri, aka roƙo wani wuri. Wannan kun ga magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda su mushrikai ne, ba su san Allah ba. Zina ba abin faɗe ba ne wajen su. Kun gane ko jama'a ko? Ba abin faɗe ba ne. To don shi ne nan Allah madaukakin sarki ya ce ba wanda ke tsaduwa da shi mazinaci, sanannen mazinaci, sai ƴar uwar shi mazinaciya ko kuma mushrika wadda take kafira. Zina ba komai wani ba aibi ne wajen su. Wannan ita ce fassarar da malamai suka wa wannan aya, wanda shine mahi inganci, wanda hadisin ne yana bakin kenan ayat a wannan fassara. Fassara ta biyu shine azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Mazinaci bai aure. Nan kun ga sun ɗauki ma'ana ta biyu ta luga ta aure. Dama mun ce annikahu yana ba da ma'ana biyu a luga a yaren Larabci. Na farko shine aure, na biyu shine taki, saduwa. To akan wannan ma'anar ta biyu ta ma'anar aure shine a ma'ana idan aka san mutum mazinaci ne ba a auren mashi da wadda take ta kiyaye kanta ba ta aikin lalata, sai je ya samu irin shi. Allah ce hurima zalika alal mu'mini, an haramta a ɗauki mutum a sallah malalaci ne, a ɗauki da girma da kirki wadda ta kiyaye kanta a auren mashi. Kuma wannan jama'a inda ana yin shi da mutane sun shiga taitayinsu. Da a ce mutum komi kuɗin shi komi muƙamin shi, in an ka san ba mutumin kirki ba ne, yana zuwa aure ya ce abin ba mu auren maka, saboda ba mu abin nan kake ba, kana neman mata. To za ka ga mutane dole za su shiga taitayinsu. Amma mutum duk abin da yake yi, inda yana da kuɗi ko yana da muƙami, a ɗauki yarinya wadda ta yi islamiyya, kila ma mahardaciya alƙur'ani ce, kwassanta hijabi har ƙasa, duk inda ta ga mutane tana gaida su, mai biyayya, mai mi da sauransu, a ɗauko wanda tun da duk wanda ya san shi cikin fasikanci ya san shi, a ɗauka a bata. Kun ga ba a yi mata adalci ba, kuma ba a nuna cewa zama na ƙwarai yana da muhimmanci ba. Don wannan ya fassara kenan duk abin da ka yi ka je ka yi, a ƙarshe za ka samu mata ƙwarai.
To don haka kun ga bai kamata mutane su kula da wannan ba. Don haka har yau wannan hadisi yana ƙara nuna muni na irin abin nan na zina. Mun gani? Don haka mu kula da wannan ƙwaran gaske na dukkan fassarorin guda biyu na ma'anar azzani la yankihu azzani almajlud illa mislah. Mun gani? To sai mu je hadisi na gaba. Amma fa in ya tuba fa, an san shi da lalatacce ne, yanzu ya tuba, za a bashi? Za a bashi. Saboda shi tuba, kuma mutum tuban shi ya tabbata da hanyoyi wanda aka gane tuban mutum, za a bashi. Saboda wannan zai ƙara ƙarfafar da cewa ashe idan mutum ya tuba za a iya auren mashi. Yanzu ko wadda ta zama misali mai fasikanci ko karuwa ko abin da ta tuba, in aka ce to ba wanda zai aure ta, kun ga ba zai za su sa su to ai ko sun tuba babu wani abin nan. To don haka ana bashi, amma sai an tabbatar da lalle sai tuban shi ya tabbata. Ya yi tuba wanda an tabbatar da ce an kula bashi wani lalata, an bincika da mi da sauransu, ya zama mutumin kirki, kuma ana samu. Kun gane ko jama'a ko? To yanzu mutum ne aure wacce wadda ya zina da ita ya yi mata ciki, ya halatta shi aure ta? Ya halatta, amma in tana da cikin fa. Yanzu kamar da ake yi a wasu al'adodi, mutum ya samu abin nan ya mata ciki, sai a ce to a yi musu aure kada a ji kunya, sai a laɓaɓa a yi mata aure, a yi musu aure, sai ta tafi da cikin shi. Babu aure. Suna jin kunyar duniya, amma kuma za a tafi ana ta abin ga akan zuri'a wadda an samu wannan zuri'a babu aure. Su kunyar duniya suke gudu fa, su iyayen. Ina laifi dai yanzu shi wannan wanda aka haifa, wannan cikin wanda aka samu, a yi haƙuri a haife shi, in Allah ya saukar da ita lafiya sai ya zo ya aure ta, sai a aure sahihi. Kun gane ko jama'a ko? Amma a ce wai a ɓoye a yi maza a abin nan, ko yadda zamani ya lalace yanzu, irin wa'annan wai da suke sosai soyayyan nan ta zamani, suka yi soyayya gidajen iyayensu suka hana su su yi aure, sai su tai su sai su ɓace kawai, sai su tafi can wani wuri, in ta samu ciki sai su dawo. Ba kunya ba tsoron Allah, ta gaya ma iyayenta ita fa tana cikin wani. A yi koke-koken da za a yi, da dukanta da za a yi, ita dai ta biya buƙatar ta. To don haka to ki ce mashi shi kira iyayen shi a haɗa. Babu aure, saboda ba aure da ciki. Kun gane ko? Ba aure ciki sai ya abin nan ya ga ta haihu, in ta haihu, in yau ta haihu ta fita idda. Da mace ta haihu ta fita idda. Kun gane ko? Kuma ta samu istibra'i. Don haka sai a kula da wannan ƙwarai, ana kuskure kwaran gaske. Kun gane ko? Na wannan mutum, abin nan, me yake da suna, irin waɗanda al'adodi da ake ya kamata a kula da su. To mu je hadisi na gaba. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: طلق رجل امرأته ثلاثا، فتزوجها رجل ثم طلقها قبل أن يدخل بها، فأراد زوجها الأول أن يتزوجها، فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال: لا حتى يذوق الآخر من أسيلتها ما ذاق الأول. متفق عليه واللفظ للمسلم. Wannan hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi, Sun ittifaki wajen fitar da hadisan nan wajen malamansu da suka rawaito wannan hadisi. Amma lafazi na wannan hadisi lafazi ne na Imam Muslim. Kun gane? San ko da hadisi wani lokaci muttafaqun alaihi ne, ko kuma malaman hadisi daban-daban sun rawaito shi, za shi mu'allif wanda mai littafi zai dubi lafazin da ya fi zama ya fi kwabarin, ko kuma yana da wani abu da shi ne mahallin shahid ɗin shi fiye da sauran hadisan, sai ya kawo shi. Na haka ko malamai suna da fiqh wajen kawo kowane hadisi. Zaka ga wannan malami ila Bukhari ya rawaito wannan hadisi, Muslim ya rawaito wannan hadisi, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, Nasa'i ya rawaito wannan hadisi, duka sun kawo su a cikin littafansu. To shi idan mu'allifi ya zo, mu'allif na littafi ya zo, zai duba wani hadisi ya zama ya haɗa dukkan abin da yake son ya kawo a wannan babi, ko kuma wani hadisi mahallin shahid ɗin shi yake a ciki, ko da bai zama ya haikwa barin ba, amma mahallin shahid abin da yake son ya tabbatar a wannan babi, wani hadisi wace ruwaya yake kawo shi, sai ya kawo wannan ruwaya. Kila kun gane abin da nika ni. Muna tare? Ta. To nan lafazin Muslim ne ya kawo, ba lafazin Bukhari ba. Dan wani zai iya cewa me yasa bai kawo lafazin Bukhari ba, wanda ana magana Bukhari ne na farko wajen abin nan kafin Muslim. Yana wannan hadisin lafazin da Muslim ya kawo ya fi kai ga buƙatar da shi malamin yake son ya kai gare ta. To nan yake cewa Sayyidatuna Aisha ta ce wani mutum ya saki matar shi saki uku. Nan da sake ta saki uku yana iya yiwuwa ba a lokaci ɗaya ba. An ce wannan mutum sunan shi Rifa'a bin Shamwul. Musam Shamwul ko? Suna ne wannan Yahuda ko? Mun gane ko? Al-Qurazi. Ya sake ta uku, fa tazawwajaha rajulun, sai wani abin nan shi kuma wani ya aure ta, wani mutum. An ce Abdurrahman ibn Zubair ne. Mun gane ko? Ɗaya daga cikin sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dukkan su sahabbai ne. Rifa'a bin Shamul ya shine mijinta a na farko, da ya sake ta saki uku, sai a Abdurrahman ibn Zubair ko shi Al-Qurazi ya aure ta. Sun matsallaka, sai ya sake ta qabla an yadkhula biha, kahin yayi dukhuli da ita, ya sadu da ita. Fa arada zawjuha al-awwal, sai mijinta na farko wancan ya so an ya tazawwajaha, ya sake aurenta. Ina yanzu ta zama halal gare shi. To don haka fasa ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai shi mutumin ya zo ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an zalika akan wannan. Wancan Abdurrahman ibn Zubair ya aure ta, sun zauna amma dai babu saduwa tsakaninsu. Za mu ji me yasa. Faƙala, sai annabi ya ce la, ba za ka yi ba, auren bai yi ba, bata halatta gare ka ba hatta ya zuƙa al'akhiru, sai wannan mijinta na biyu ya ɗanɗani min usailatiha, daga zumatta. Wannan kinaya ce na saduwa. Ma zaƙal awwal, irin yadda shi na farkon nan kai ɗin kai ka abin nan ka santa, kamar da na ɗaya ya santa haka shi ma na biyu sai ya santa. Muttafaqun alai. To a wannan ruwaya ta abin nan ta Imamu Muslim, kun ga ba a ambaci abin nan sunan ba, sunan a matan, matat, har ma shi mijin ba ambata ba, da na biyu ɗin duk ba ambata ba. Kun gane ko? Amma ya zo a cikin Sahihul Bukhari cewa wadda ita matar da kanta ta zo ta tambayi annabi, ba mijin ba. To shine malamai suka ce baya hana matar ta zo, kun gane? Shi ma mijinta ya zo ɗin. Dukkan su kowannen su ya je ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan saboda kowannen su yana da doubting.
Na shi mijin ya zo, ita ma ta je, kila ya zo ya gaya mata bata yadda ma, ta koma, ko kowa na son ya ƙara ji ga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ga dai riwayar Muslim kun ga shi aka faɗa ya zo. Ga riwayar Bukhari, wadda daga cikin riwayar Bukhari cewa ita matar Rifa'a din, kun gane ko, sunanta Tamima bintu Wahab, ko ita Alquraziya, duk kabila su guda, da mijinta na farko da na biyu da ita. Kun gane? Ita ta zo ta tambaya Annabi, da ta zo ta ce mashi tana son ta nuna mai dalilin in da aure an yi shi, amma dalili ta ce mai abin nan nashi haka yake kamar hadabatu saubi, sai ta mai kinaya da abin nan nata, kun gane ko, na cewa yana bai da lafiya. Kun gane ko? Mazakuta shi ba ta tashi. Kun gane ko? To Annabi ce kamar kina son ki koma mijin ya, Annabi ce ba zai yi ba. Kun gane? In ma dai bai abin nan, kun gane ko, sai dai a sake wani aure. Don haka auren da zai halatta wa mijinta na farko wanda ya sake ta shi abin nan nata shine wanda aka yi aure ingantacce. Na biyu, ba aure don mi ba, don halatta ma wancan. Na uku, ya zama akwai saduwa tsakaninsu. Haka kai yanzu mutum ya sake matar shi shiga matsala, sai ya ce ma yaron shi ko direban shi ta ka aure ta, za kuɗi ta ka aure ta, amma ka san uwar gidanka ce kaka. Kun gane ko? Iyaka dai. Kun gane ko? A ina sai sun sadu. In ta ga shi direban ya fi shi kenan, ta ki fitowa. Ko shi shirge iyaka koli ya kore shi. Kun gane ko? To don haka dai wannan mun ji a wannan abin nan, wannan maganganun na abin nan, kuma ƙari cikin sharuɗin da malamai suka ce akwai buƙatar auren. Ya zan mutum ya yi ne don buƙata ba don ya sako ba. Kuma wannan buƙata ɗin, in ya aure ta, kun ga aure ne za a yi wanda yana da buƙata, baka da niyyar saki, sai can in dai wani dalili ya samu, to wannan tana iya ta dawo ma mijinta na abin nan na farko. Wannan shine abin da shari'a ta saka. To kuma mun ji Allah madaukakin sarki ya ce in zanna an yuqima hududallah. Dawowa ba wai haka kawai su dawo ba, sai in suna kyautata zaton cewa za su iya tsaye da hukuncin Allah, kowa ya ba wani hakkin shi ba tare da musguna ma wani ba da cin amanan wani. Ba in ta dawo ba ya kama ya mata gori, ba ke ta yi ba, to gashi kin dawo. Mun gane ko? A'a, babu gori tsakani. To wannan kenan game da karatun yau. Ina ga mu dakata a nan ko? Domin in muka dawo wani satin insha Allah sai mu shiga sabon babi insha Allah. Dan kila lokaci ba zai isa mu karasa wannan babi ba, sai mu dakata a nan. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladar shi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. In akwai ƙarin bayani ko tambaya insha Allah, bismillah. Na'am, wa wa alaikum salam.
Mace da mutum da bai aure ta ko yana karewa da ita. Dama an ce dokan je ta yi istibra. To, kuma haka ma wani. Ta je Na?
Bismillah, muna jin ka. Muna jin ka, tafi.
Okay, ta je ta yi istibrai.
Na'am.
To, kun yi agreement da ita ta je ta yi. Sai ta je ta fara, sai ta je ta yi iskanci da wani kuma. Again, dama shi istibrai dama, okay, ba. Yaya?
Yaya ne?
Yaya istibra'inta?
To yanzu
Ya yi canceling ko dai bai yi ba? Then ita na biyu Na a afwan Modibo, na biyu.
Kayan ka ci gaba, faɗa mana istibra'i dan ka fara bayanin abin da Kaga ilmantar da shi. Eh?
Na biyu. Wancan da aka ce in ta yi ciki babu aure. To macen da bata yi istibra'i fa, ka mutum ya zo ya aure ta, sai kuka zo Allah ya baku haihuwa, ya yaran su ma yanayinsu, ta ki ta yi istibra'i, sai kuka zo kuka yi aure haka.
To, Shi aka ce mace ta je ta istibra'i, ta je kuma bata tsare kanta ba. Dama ma'anar istibra'i a tabbatar da mahaifarta cewa lallai abin nan ba cikin wani, domin kada a cakuɗa dangantaka jinin wani da wani. Kun gane ko? Shine abin nan. Shi wannan istibra'i yana da bambanci da ga ciki. Shi ga na ciki babu auren. Kun gane ko? Amma istibra'i don tabbatawa, in aka yi auren ba istibra'i ba, in dai babu ciki yayi. Kun gane ko? An yi ba su tsaya suka abin nan ba, amma dai ba a samu ciki ba, yayi. Dama abin da ake jin tsoro saboda wani, to babu shi. Amma in dai shi ciki ya shiga, shi kuma kun ga an ka yi shi cikin aure, babu aure. Kun gane? Don haka shi wanga wadda bata istibra'i ba, an ka samu yara daga baya da abin nan, auren su yana nan. Mun gane maganar istibra'i ne ake. Kila mun gane tambayar shi kuma mun gane ansar da aka bashi ko? To. Ko ƙarin bayani? Ko tambaya? Masha Allah, yau ba tambaya ko? اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك يا الله. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارحم موتانا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارحم موتانا. اللهم استجب دعاءنا يا رب العالمين. اللهم استجب دعاءنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك به محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك به محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.